الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Laraba 29 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 3 ga watan August shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 28 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin a shari'a na al'imam al-muhaddis Abubakar Muhammad bin al-Hussein al'ajurri, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Sharhin da al'imam fadilati Sheikh al'allama Rabi' bin Hadi Umair al-Madakhali ya yi mai suna Az-Zari'a ila bayani maqasidi kitab shari'a, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan dai 'yan uwa ba su manta ba, har yanzu malam yana mana bayani dangane da hawarijawan zamani, wanda su ba su daga kai suna kallon bidoyi manya-manya da abubuwan kyama, abubuwan Allah wadarai da ake yi ba. Su waɗannan sabbin hawarijawa kaɗai abin da ya dame su shine matsala na shugabanci, matsala na jagoranci. Hukuma ta yi zalunci waje kaza, kamata ya yi a ce ga yadda ake gudanar da mulki da kyautatawa mutane. Su wannan janibin kaɗai suka sa ma ido. Amma janibi da ake magana dangane da tsare dokokin Allah, a nisanci shirka da bida'a, fasikanci da sauran zalunci da suke karo da aƙidan annabawa, su wannan gaba ɗaya bai daga cikin lissafinsu. Abin da suka sa a gaba shine magana akan jagoranci, magana akan shugabanci da dai sauransu. Mala ya ce wannan kuma ba daidai ba ne. An zo mana da misalai gamsassu a karatuttukan da muka yi a baya dangane da su annabawan Allah. Lokacin da Allah madaukin sarki ya turo su su isar da saƙo daga wurin shi, ai sun tarar da gwamnatoci irin wannan na jahiliya, sun tarar da gwamnatoci azzalumai irin waɗannan koma waɗanda suka fi waɗannan zalunci. To amma da suka zo, abin da annabawan nan da manzanni suka fara kira a kan shine tauhidi, shine a kiyaye haƙƙin Allah. Ai suna sane da cewa waɗannan jagorori irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Lamarudu, irin su Daƙa Yanusa da sauran kafiran da annabi ya karo da su a garin Makka, ai gwamnatin musulunci suka kafa, shari'ar musulunci suke yi, koko gwamnati ne ta jahiliya, ba kama karya da kafirci suke yi ba? Me yasa ba a fara kiransu bar zalunci, su bar cuta, su bar waɗannan abubuwan ba, sai aka fara kiransu zuwa ga abin da suke na shirka, na bida'a, na fasikanci, bin son zuciya, miyagun al'adu da dukkanin abin da yake Allah wadare a shari'a, shi aka fara kiransu. Domin idan mutum ya karɓi wannan, zaluncin da yake yi zai bari, saboda a cikin bin wannan doka na Allah akwai hana shi zaluncin, ko da ba a yi maganan ya bar zaluncin ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To su ba nan da suke kallo ba, suna kallon wani janibi ne. Shi yasa khawarij na zamani za ku yi mamaki, suna da alaka da waɗancan khawarij na da, to amma suna da wasu irin kama Wanda sai an yi da gaske ne za ka iya gane su, saboda sun riga sun shiga sun narke da 'yan boko. Za ga suna harkan boko tsaf. Mun gane wannan? Sai kasa gane to ya haka kuma. Misali, khawarijawan Najeriya sun bayyana da cewa boko haramun ne. To kuma sai ga wani ba khawarije kuma a jami'a, ƙila ma malami ne, ƙila ma ɗalibi ne, ƙila ma mai binciken ilimi ne mai zurfi a boko, ƙila ma ma'aikacin gwamnati ne, ƙila ma ya riƙe mukamai hatta a gwamnatin tarayya ko a gidan gwamnati ma, kuma ba khawarije ne. Sai kai mamaki, to ai sun ce boko kuma babu kyau, ya haka? Ai khawarijancin iri-iri ne. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Amma manufansu iri ɗaya ne. Ana ganewa? Akwai misali waɗanda su khawarijawa ne da irin harshe ko kalman da za ka iya ganewa su khawarijawa ne, gardawa ne su. An gano wannan da kyau ko? Akwai khawarijawa su kuma model khawarijanci da ake yi a duniyan nan. Za a gansu injiniyoyi ne, za a gan sun riƙe mukamai, kaga ba khawarije ne amma ƙwararren lauya ne, kuma yana zuwa kotu lafiya lau, kuma yana barazana a kotu, yana abubuwa iri-iri, amma ba khawarije ne. Za ka same su da irin waɗannan 'yan soke-soke, da irin waɗannan 'yan sare-sare, da irin waɗannan 'yan ƙorafe-ƙorafe. To su waɗannan na ciki, to su ne waɗanda suke fitar da maganganun da ke tunzura waɗancan gardawan. An gano wannan da kyau ku? Sun taya sai su ce da kuɗin da su 'yan jahiliyan duk haɗe suke. To su waɗancan da suke khawariji na zamani suke da jibi da boko ko suke da jibi da gwamnati, amma suna saranta, to suke sarin waɗannan. An gano wannan da kyau ko? Kar ku manta akwai lokacin da tsohon shugaban ƙasa ya ce akwai 'yan Boko Haram a cikin gwamnatin shi. Ya ce tare suke cin abinci da su, tare suke tararruka da su. Jami'an tsaro ne na asiri suka gano mai cewa daga cikin jama'an shi akwai waɗanda ke sponsorin waɗannan yaran fa. An gane? To da yake lokacin gwamnati ce ta rashin gaskiya, a iya fitowa a ce wane da wane ba zai yiwu ba. Saboda in ka ce wane da wane, su ma suna da wasu takardu naka ƙila da kake da alaƙa kai ma da su, ko kuma da wani laifinka wanda ma ya fi wanda su waɗannan suke yin. To dole dai a yi rufa-rufan rurrufewa don kowa dai ya tsira da abin da ya wabta, shine kaɗai. To so nake ku fahimci wannan bayanan kafin mu dasa daga inda mu kwana, saboda tsayawa ku fahimci wannan ko, to zai matukan taimaka muku ku gane wai me za mu faɗi a yanzu. An gane? Su waɗannan khawarij ɗin zamani to suna da alaƙa da boko, suna da alaƙa da siyasa, suna da alaƙa da kaza, duk za ka same suna waɗannan abubuwan. Shine sai ka su gano, a'a, to kuma wani an ce mai ba khawarije ne, to mu kuma an gina mu khawarijanci ai shine ƙin boko. Baka san me kake yi ba. An gano wannan da kyau ku? Za ga profeso ne na karantarwa a jami'a, yana ansan albashi, yana ma gidan gwamnati, yana hawa motan gwamnati, yana komi, amma ba khawarije ne. Kuma in ya samu dama abin da waɗancan suke shi zai. An gano wannan da kyau ku? Sai dai na gaya muku khawarij aljudud, sabbin khawarijawa. Allah ya raba mu da wannan fitina. Mala ya ce fahum akhta'u tariqal anbiya, su waɗannan khawarij da suka zo madadin su kwaikwayi aiki na annabawa da manzanni sai suka kauce ma tafarkinsu. Madadin su kira mutane zuwa ga tauhidi a bar shirka, sai suka koma rikicin fafutuka da gogoriyan daddafe madafin iko. Mala ya ce wal khata haza min al bidaya, sun afka wannan kuskure ne tun a karan farko. Wala yakunu fin nihaya, to ƙarshen al'amarinsu kuwa illa afsad wa afsad, annan Allah ya kiyaye. Cin da tun daga ɗigon ba na abin da aka fara ginawan, to an fada cikin kuskure. Kuna tsammanin ƙarshen zai yi kyau? Kuna tsammanin za a samu kyakkyawan natija?
Akan abin da aka ɗauko ake yin ba zai yiwu ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wali hadha ya ƙula alaihi salatu wassalam, da wannan ne annabi yake cewa wallahi inna la nu'ti hadha al-amr, ya rantse da Allah manzon Allah cewa wannan muƙami ba za mu sake mu ba da shi ga wani ba, sa'alahu ko sa'alahu wanda ya roƙa a bashi muƙami, jagoranci, wani aiki a gwamnatinmu. Annabi ya ce ba za mu ba wanda ya roƙa ba, wala ahadan Harisa alaihi, ko mutumin da yake kwaɗayin ya kai zuwa gare shi. An fahimta? Su khawarij, kamar yadda muke bayani a baya, matsalansu shine su samu gwamnati, matsalansu shine su samu iko, matsalansu shine ya zama su ke faɗa a ji. An gano wannan? Su ba za a faɗa masa su ji ba, sai dai me? Sai dai su su faɗa a ji. Su matsalan khawarij kenan. To tuntuni annabi ya riga ya gano su, cin da Zuhuwaisara ai a zamanin annabi yake kwamandansu, kuma a lokacin yana da mabiya, yana da 'yan tsirarun waɗanda suke tare da shi ai. To kuma ana jin motsinsu, ana samun 'yan aikace-aikacensu da 'yan ƙorafe-ƙorafensu, kuma annabi yana jin, yana gani, yana fahimtan irin yadda take-taken neman ikonsu yake da son kuɗinsu da abubuwa yake. Shi yasa wata rana da wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni ma kaɗan tsaga min, kaɗan aike ni in zama jagora, in zama mai mulki, in zama mai faɗa a wani waje. Annabi ya ce wallahi inna la nu'ti hadha al-amra ahadan. Ya ce wallahi mu kun ga wannan aiki, kun ga wannan al'amari, wallahi ba mu ba duk mutumin da sa'alahu ya zo ya roƙi cewa a bashi, wala ahadan Harisa alaihi, ko wanda muka gano yana da kwaɗayin jagorancin nan. An fahimta? Shi sa jama'a kwantar da hankalinku, mu ba muna bin kanmu bane, shari'a muke bi. Duk mutumin da muka gano dama shi fatan shi shine ya samu iko, ko ikon nan ko menene kuma ko na me, ba za mu ba shi ba. Ana fahimta? Sai dai duk abin da zai yi, amma ba za mu ba shi ba. Annabi ne ya fara cewa ba za mu bayar ba. An fahimta? Saboda wannan shine somi-somin gano khawarij, shine su suna son su zama suke da iko, su ne masu faɗa aji, su ne shugabanni, su ne a sama, ba sa ansarin daga kowa, su da sai dai ansa daga wajensu. To a tafiyan ku in kun gano waɗanda suke da irin wannan ko, to duk wata dama na jagoranci da faɗa aji anshewa kuke a hannunsu. In sun yi gogoriyan samu kuma hana masu kuke yi. In ba haka ba ko kun saba maganan annabi, kuma tafiyan ku ba inda za ta. An gane wannan da kyau ko? Fafarkan da muka yi kenan, muka yi sebin wannan tafiyan. Ba don haka ba ko, ina gaya muku da kun sha mamaki zuwa yanzu, yadda an riga an gama establishing da'awar, ta riga ta karɓi, an ji labarinta a ko'ina, duk da cewa almajira ce ba ta da kuɗi a hannu. To da sun samu daman da suka nemi su samu na wahalan da aka yi shekara aru-aru, suka taka wannan matakalan, suka yi makata da aikinmu ko, na gaya muku da kun sha mamaki. Da yanzu ko dai muna tsare ko tuni mun daɗe mun rududduge a ƙasa, dan sai sun tsokano bala'in da ba za ku kai labari ba. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa duk wanda muka ga take-taken shi wannan harka ne ko, zan kawar da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa kawai kaga an yi haka ko naka kai me kai shiru kawai. Kila ba mamaki ba ka da ƙwarewa, ba ka da gogewa a cikin abin da ya shafi a ƙa'id da milal da ahawa da Nihal, cin da ba ka da wannan gogewan kai shiru. In kuma kana son ƙarin bayani ka tambaya. Mun gano wannan? Kada shaksiya ko ƙwazo ko ƙoƙari na mutum ya yaudare ka. An ta zuwa ana ba annabi labarin wani jarumi, wani matashi mai ƙoƙari. Ai mun tuna akwai sanda Ya taho inda annabi yake, sahabai suka ce, yau ya Rasulallah, ga matashin nan zuwa, ai mai ƙoƙari ne, yaƙi kaza da kaza, in kaga arnan da ya zubar a ƙasa sai kai mamaki ai. Annabi ce, kwa ga ni ko ba ma san shi ba. Yana ƙara suwa sai annabi ce, kai san da ka tunkaro mu nan baka ji kafi mu ba. Ya riga cikin ɗabi'an khawarij, shi ya ji ya fi kowa, har ma ya riƙa ji a ran shi jagoran ma bai isa ba, bai ma kai ba, waye shi? Ya riƙa jin shi fa ake da bukatan shi, shi ba ma shi yake bukatan ku ba. Ka ji fa zuwa ya ji a ran shi har annabin ma ya fi su Abubakar da Umar da Usman da Ali suna nan, duk ya fi su, su Ɗalha, su Zubairu, su Sa'ad, su Sa'idu, su Abdurrahman, su waye, duk suna wajen, duk ya fi su da mai gidan duka. Ya shiga masallaci kabarta sallah. Shi yasa annabi ya ce in ka ga sallan su za ka ɗauka naka ma ba sallah ba ce. In ka ji karatun Qur'anin su da yadda suke ƙajewa da sakin kalkaloli, sai ka ɗauka kai ba kama iya Qur'ani ba. Abubuwa gashi nan annabi ya ce duk ba gaskiya ba ne, duk yaudara ce. To kun ga wannan ko? Dillahi azim jama'a, sai kuma an kare daga abubuwa da yawan gaske. Shi yasa wannan karatun littafin shine digon ba da aka fara adawa da ni a da'awan salafiyanci. So da akwai khawarij a cikin harkan wanda wannan littafin na tona masa asiri, kuma an yi an yi da ni ba ɗaya ba ba biyu ba, in cir azzari'a in karanta tsuran a shari'a, na ce kai ni ba malaminka ba ne, ni za ka gaya ma abin da zan yi, ko ni ne za ka gaya ma manufan da ya sa malin ya sa kitabun shari'a? Malin ya manyanta yana ƙwaya-ƙwaya, sharhin yake da kanshi. Mu ko muna da dama, ɗaliban nan suna da lokaci a karantar da su azzari'a ko nan zuwa mu mutu ne. An gano wannan da kyau ko? A tsaya a buɗaɗa bayanan kowa ya gane me ake faɗi a kai. Shi sa hatta shi wanda yake kawo azzari'a ya kasa fahimta, yana fuskantar barazana ga mutanen. Amma da yake shi Allah ya sa ma gaba bai ma ganin abin. So daga ran da suka kyallar ido suka ga littafin nan sai da gaban ya faɗi, dan sun san shi. Kun gano wannan da kyau ko? Dan sun san wane ne almadkhali, kuma sun san wani mataki yake ɗauka dangane da irin wannan aƙidar. Shi sa kar ka yaudaro nan kaji an ce ga wane yana jami'a, ko wane yana kaza, ko wane yana kaza, dama suna yi. Alkhawarij aljudud kenan, sabbin khawarijawa. Shi yasa ba wanda zai san su sai wanda ya san zamanin nan. Dan in ka ɗauko irin su al'awasim, ka ɗauko alfarqu bainal firaq, almilal ko alfisal fil milal da sauran waɗannan littattafan da aka rubuta su da wuri, za ka fahimci khawarij ne da muke kiransu da gardawa. An gano wannan? Saboda ba su zamani da waɗannan khawarij aljudud ba. To su wane ne za su tona maka asirinsu? Su Madakhali ne, su Sallabi ne, su Albani ne, su Usaimin ne, su Bin Baz ne, su Fauzan ne. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan malaman su za su gaya maka wannan. Shi yasa dole ne a tsane su. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To annabi ya ce kun ga wannan al'amari, duk wanda muka gano yana kwaɗayin shi, duk wanda ya roƙe mu kuma muka gane gogoriyan shi shine shi dai ya samu iko a ji sunan shi ya samu ɗaukaka, annabi ya ce Allah ba za mu bashi ba. To in ba a bashi ba zai je zai tada fitina, zai yi ɓanna iri kaza, sai ya dawo. Dama Qur'ani ya gaya mana siffansu. Wa minhum man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam wa idza tawalla fa sa'a fil ardi liyuhlika fiha wa yufsidul hartha wan nasal. Zaka ji magana rumi rumi kaman gaske. In ya ga abin da ya nema ba zai samu ba, to zai kutsa cikin gari, duk abin da ka sani sai ya ƙoƙarin bata shi. In ɓannan ta ɓanna ya gane harshen bakin shi ba zai nasara ba, to kisan kai da kashe dabbobi da abubuwa duk za su faru. Hatta ɓarayin shanu nan, kar ku ɗauka ɓarayin shanu ne zalla, khawarij ne, suna da alaƙa da waɗancan gardawan. Mun gano wannan da kyau ku? Ka ku ɓata ma kanku lokaci in ba ku san me kuke yi ba. Waɗannan khawarij ɗin sun yi nisa.
Ƙila ba maki fasa banki ba zai samu masa abin da suke so ba, dole su samu source inda za su riƙa samun kuɗinsu. Kuma yana daga cikin aƙidansu shine su karya tattalin arzikinku ta kowane fanni. Yana daga cikin Qur'ani ya ce za su kashe dabbobinku, za su hana ku noma. Mun gano wannan da kyau ko? Liyufsidu fiha wa yuhlikul hartha wan nasal. Za su kashe dabbobinku kuma za su hana ku noma. Sai ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son ɓanna irin wannan. Wa idza qila lahu ittaqillaha, mai irin wannan taɓargazan da zaka ja mai Qur'ani da hadisi akan ya ji tsoron Allah, akhadhathu izza. A'a, wannan kuma sai ƙara mai buwaya da jin tsaurin kai. Ni ne za a gaya ma Allah ba mu ne muke kira zuwa ga abi Allah kuma bil ithim, abin da yake ba daidai ba ne. Mun zo mun yi tafsirin waɗannan ayoyi a wasu karatukan ma baya yi. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wani hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Imara a lamba hadisi na 1733. Yasa wannan hadisin yana da buƙatan idan muka yi karo da shi a wani karatu a gaba, mu tsaya mu tsatsafe bayanai a kan shi, ai lugudan sharhi don kowa ya fahimci inda aka sa gaba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Amma sai ku yi mamakin wai me yasa duk waɗannan abubuwan da suke ta faffaruwa ban ɗibo muku bayanan na zo na shimfiɗe muku soje ɗaya ba. Ba a haka, domin su ma bayanan na ɓanna ai ba lokaci ɗaya suke zuwa ba, kaɗan kaɗan suke zuwa. Farko farkon zuwansu an fara amfani da kalmomi ne na jefa mutane shubuha. An gane, a ce maka kai ka zama bawa, kai komai sai dai a gaya ma, kai kana masu wani wahala, su suna rayuwa a huce, kai kaza kai ka wawa. Irin wannan shubuhan ke kama kanshi. Ai in dai kana da shugaba dama sai yanda yi da kai. An gane wannan da kyau ko? Musulunci kenan. A lokacin ne muka zo muka yi muku lecture mai taken shubuha ko muka zubar da bayanai muka ƙyale. To lokacin abin da ake buƙata kenan. Ana tafiya ana tafiya, in irin waɗannan sun taso haka. To cikin wancan nau'in shubuhan ne za su kalli malaman da ake sauraron su suke da kima da mutunci cikin jama'a, sai a ce me? Sai a ce ai an ba su kuɗi, ai an masa kaza. Duk wannan abin an yi wa Malam Albani sanda yake rayu a kasa ɗin shi na matasa duk wannan maganganu. Sai kuma sai a danna waɗancan kasusuwan, sai a ɗibo wasu bayani, sai a ce to gashi, dan sauran jama'a sai su kyamace ku. Duk ɗabi'a ne na khawarij. Za mu karanta a nan. Ai maganan ba na wasa ba ne, shi yasa sai ka yi taka tsantsan. Da wannan nake tausaya ma gwamnati, saboda gwamnati tana yin wani abu da Bahaushe ke cewa ga wani abu akan matan sarki, da tana da ido da ta gani. Sai a ji a ɗibo wasu arna ko wasu kiɗimammun 'yan boko, sai a zo da su a ce wai ga su nan, wai ƙwararru ne kan Boko Haram. Ƙwararru, kai ka san khawarij? Duk su gama ƙarshen da su ma khawarijawa ne. Shine matsalan. Duk su gama surutun iska, ɗibi kuɗin mutane a basu, su ɗibi kuɗin su tura Sambisa. Kuma malaman addini ne su za su gaya muku su waye khawarij, a gaya muku siffansu. Ko SSS ba su san su ba, sun san waɗanda suka bayyana ne. An gane? Amma waɗanda suke ƙasa suke ƙara horar da waɗanda za su anshi aiki daga waɗancan, ko an kashe ko an watsa su ko an kaza, su ne matsalan, ba ma waɗanda suka bayyana ba. Saboda ko ka gama da waɗanda suka bayyana, ai ana ƙara horar da wasu na tasowa. An gane? Ko ka daƙile hanyar da waɗancan suke samun kuɗin da kai ka sani, waɗanda suke tare da kai fa suke kake biyan su albashi, suke ɗiba suke tura masu fa. To yau karatun ko zai kalli wani fuska ne. Kun gane? Wanda yanzu mu shiga cikin siyasa. 'Yan siyasa waɗannan da ake PDP, APC, APGA da sauransu da su, akwai masu ɗabi'an khawarij na zamani, akwai mana. Akwai khawarijawa a cikin tsaf. Kuna ɓata ma kanku lokaci ne da kuke ganin wai dan menene ana siyasa kawai saboda bangan siyasa mutum zai ɗauki makami ya sari ɗan uwan shi. Ba bangan siyasa ba ne, khawarijawan da ke cikin su ne suka tunzara waɗannan matasan.
Kuma don sun kashe musulmi ba ɗauka suke sun yi wani abin da za a ce Allah wadare da shi ba fa. Ya kamata ku san wannan. Ka ci ya musulmi zai ba da kuɗi, ya ba da makami, ya ba da ƙwaya, ya ce a je a kashe musulmi ɗan uwan shi. To don me ba zai ba? Ba aƙidan shi ta ce yayi ba, aƙidan shi ce ta ce yayi. So duk manyan nan kar ka taɓa tunanin ba su da malamai da suke a tashi da su. Irin malamin ka irin yadda za ka zama. Idan kawai mu roƙi Allah, Allah ya kiyaye. Malaci al'an, a yanzu, ha'ula'i kulluhum harisuna alal karasi. Duk waɗannan khawarij na wannan zamani, a takaicen bayani a kansu, matukan kwaɗayinsu shine su samu wata kujera mai yar gwaɓi-gwaɓi shahararriya wacce za su samu ɗaukaka da buwaya a kanta su dafi. Iyakan kwaɗayinsu kenan. To duk yadda za su kai ga wannan ko, to sai sun yi. Wa yaslikuna tariqan fadhi'atan jiddan lil wusuli ila al karasi. Za su bi hanyoyi mai muni, hanyoyi mai tada hankali matuƙa domin su ga sun cimma wannan manufa da gurinsu na ɗarewa duk kujeran da suke so. Bi tariqati mikifili, ta hanya ko ta wace irin hanya. Za mu tattauna wannan kalmar. Wa ghairuha, da hanyoyi iri-iri, min turuqi sayyi'a. An gano wannan? Hanyoyin miyagu wanda baka tsammani, ta hanyar bangan siyasa ne, ta hanyar murɗe zaɓe ne, ta hanyar juyin mulki ne, ta hanyar kowa wata irin hanya ne, sai sun bi. Fa kaifa yu'tamanu ha'ula'i ala amwalil muslimina? Masu irin wannan aiki jama'a, ta ya za a amince masa akan dukiyar musulmi? Ka kashe musulmi bakwai kafin ka samu mukamin nan, sai dukiyar musulmin nan da ka kashe ne zai biyo ta wajen ka ya tsira, jinin shi bai tsira ba sai dukiyar shi. Jama'a kun gane abin da malai yake faɗi? Wadi ma'ihim, sauran da suka yi saura, ka kashe irinsu a baya kafin ka kai ga mulkin, jinin waɗannan sauran ne zai zama da mutunci da kariya a wajenka. Wa aradahum, ka keta alfarmansu, wannan zai sa ka kiyaye wannan? An je zaɓe an buga tiya gas, mata da maza sun cakuɗi, an tattake yara da tsoffi, an yi abubuwa na rashin mutunci, an saka dokan ta ɓaci, mutane sun zauna cikin kunci da rashin abinci, yunwa ya galabaitar da su. Wanda ya irin wannan aiki don ya samu mulki, wannan ne zai samu dama ya kiyaye mutuncin al'umma? Wa hadhihi hiya adha ahdafahum. Wannan ita ce hadafinsu, ba su da hadafi da ya wuce wannan. Su dai duk rintsi duk bala'i, ai me a samu mulki kawai. In na tambaye ku, yan dimokuraɗiyyar mu ne suna da irin wannan aƙidar? Aƙidan khawarij ne fa. Aƙidan da annabi ya zo da ita, an gane, babu wannan abun a ciki, sam sam babu. Duk wanda ka same shi da wannan yana da aƙida na khawarij. Kowaye wani zai to ai kafirai ma suna da shi. A ka manta a baya mun karanta khawarij suna da zama da wa? Da kafirai ne, yarjejenin yadda za a aiki a tare. Dole ka riga ɗauko karatukan baya kana haɗa karatukan yanzu da su don ka fahimci wannan. Suna da irin wannan ɗabi'u. Kuma su zo Huwaisara dama daga ina suke? Su Abdullahi ɗan Saba dama daga ina suke? Su Ashtar, su Gafiki dama daga ina suke? Duk za mu tattauna waɗannan takadare a cikin karatunmu na Hikmatu min Tarikh don ka ƙara fahimtar inda abin yake. Kuma kai mamaki, a'a, wai yanzu kamar wane za a ce wai shi ma da shi cikin irin waɗannan abubuwan sosai, wanda ba ka yi tsammani ba, wallahi sai gan shi dumu-dumu yana da hannu. Kamar wani da muke ganin yana ƙajewa yana sukan hawa da shi ma khawarij ne sosai kuwa. Ai ya danganta ga inda khawarij ta tsoro. Idan khawarij ta tsoro a cikin sufaye, za ga khawarijancin suna da siffa da sufaye. In khawarij din ta tsoro, khawarijanci ya girma a fadaman Shi'a, Za a gan shi da ɗabi'a nawa? Na taƙiyya. Idan khawarijawa suka tsoro a inda Ahlus Sunna salafiyya suke, za a gansu da kama da Ahlus Sunna salafiyya. An gane? Inda suke ko haka suke ɗaukan wannan ɗabi'an na waɗannan mutanen don su iya farautan waɗanda ba su ba zuwa gare su. Aikin aiki ne. Amma ba za a iya fahimtar waɗannan khawarij ba saboda akwai gagarumar raini tsakanin hukuma da malaman addini. Akwai kallon hadarin kaji tsakanin malaman Arabiya da 'yan boko. Wannan yasa su za su fi kowa shan wahala. An gane? Saboda su ne suke da yanda za su yi maganin abin, to kuma ba su san abin ba. Su kuma waɗanda suka san abin ba su da kayan aikin maganin abin. Kaga kenan za a yi taɗir kaniya kenan. Allah shi kyauta. Malai ce wa kada bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su a niyyati mai yabda min hadhal mantiq. Hakika annabi ya bayyana mana mugun manufa da mugun niyyar mutumin da yake farawa da maganan hukuma, gwamnati, ya watsi da magana akan abin da ya shafi aƙida da tauhidi. Fayajibu an yahdirahum nas, wajibi ne mutane su taka tsantsan da su, wa an yathamuhum, kuma su me su tuhumce su. Wala yaquluna wallahi la nadkhulu fi nawayan nas. Karka ce ba mu da abin da mutane suka kudurci a cikin zuciyarsu, mu Allah bai wakilta mu mu shiga zuciyarsu ba, mu dai mun ga abin da suka bayyana na zahiri. To da wannan ka ji ba ƙauye kenan. In aka zo magana aƙida, ai niyyar mutane kake shiga. Ita magana aƙida haka take. A mu'amala ce ta yau da kullum baka shiga cikin niyyar mutane, amma a aƙida kana shiga. Ba don komi ba sai don yau idan mutum ya zo ya ce maka Barhama Allah ne, in ka ce iye, sai ce ba za ka gane ba, abin da ke cikin niyyar mu daban. To shikenan sai ka ce ba za ka shiga cikin nawayan nasu ba, to aje Barhama Allah ne. Kuna ganewa? In ya ce yana da abin da ya fi Ƙur'ani ko ya fi annabawa, shikenan kawai dan ba za ka shiga nawayan nasu ba, shikenan sai ka ce a tafi, shikenan ya fi Ƙur'ani, ya fi annabawa. Dole sai ka kutsa, sai an yi hukunci. Kar ka sake kai wannan. Dole sai an gaya maka wannan. Duk mutumin da ba koya mai harkan ilimi da aƙida da abubuwa aka yi ba ko, to shine zai je ya fada hannun khawarijawa, sai su riga gaya maka cewa yaƙini, sai su riga gaya maka niyya, sai su riga gaya maka manufa. Ai ba wanda ya ce ka shiga. Khawarijanci ne jalt, sai wanda ya kai ƙololuwa a khawarijanci shi ke fito ma mutanen shi da wannan makircin ya tallata musu. Kuma sau nawa kuka ji wannan? An kasa faifai ko ba kasa ba? Duk waɗannan abubuwa muna gaya wa mutane su ko, saboda har yau yaƙinin su ma su karɓi wannan abun ma yana da wahala, saboda har yau suna ganin ga wasu suna da wata daraja da martaba a wajensu, ilimin bai kai wannan martaban da waɗancan suke ba. Da haka ake mamayanku har sai sanda suka fara operation, sannan za ku gane a makare. Kuma daga ran da suka fara operation ko da ba abin da zai mai da su baya, babu shi. Haka Jafar da Albani suke ta cinini cananan magana, hukuma ta ki ɗaukan mataki har sai da wankin hula ya kai ta dare. Jafar yana cewa a ɗauki mataki, a ɗauki mataki, tun fitinan nan tana jaririya, tun ba da kai ta komo ba, tun za a iya kashe ta da galan ɗin ruwa ɗaya, a yi maganinta, kar a bata ta yi ƙarfin da sai an zo da motocin ruwa ba ta mutu ba. Yanzu ba motocin ruwa ba, jiragen ruwa ma an zo da su ba ta mutu ba. Muna gaya muku har yau ba abin da aka yi fa, don ku daina ɓata mu kanku lokaci. Har yanzu me yasa zaka ji an ce an kara da su? Har yanzu ana tura masa sababbin kurata ai, kuma suna da hanyar da suke zuwa. Ɓata ma kanku lokaci kuke. Uniform suke da shi? Harka ce ta aƙida. Madadin hukuma ta tsaya a gaya mata wayya ake waɗannan abubuwa su gane, don aka ce mana kun san su ne, mu ba mu san su ba. Amma za a gaya maka ya ake yin abin ne, sai tsaya sai su yi nazari, shi da suna da intelligence irin nasu, sannan sai su yi bincike. Amma irin wannan karatun za su yi a karatun zaure ne, ba ruwansu da shi. Sai an ji an ɗauko wani ƙidahumi a jami'a, yadda ka san shi ma shi ba mamaki shi ma ɗan uwansu ne.
Allah shi kyauta. To shine sai ya ce ma damat a amalihi haka za wadiha mukhalifati li manhajar rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muddin dai ya zama ayyukan irin wannan ba khawarije a bisa haka yake gudanar da su ko, to al'amarin shi kun ga ya fito fili domin ya saba manhajin annabi min al-hirs shadid alal karasi. Saboda kullum himmansu shine su haye wata kujera, wadda a wata ila dimokuraɗiyya, kuma za ka same su kullum suna cika bakin cewa sai dimokuraɗiyya, sai dimokuraɗiyya. Irin su ya rufe kawai, su mukami suke nema kawai bi kulli wasita. To in sun ga wannan ba zai yiwu masu ba ko, to za su yi sponsorin duk irin waɗannan fitintunan. An gano wannan? Sai ke mamaki, wai yaran ne na suke samun irin waɗannan bindigogin ne? Kai ka san ɗan unguwanku ne da ƙyar yake karyawa, da ƙyar yake samun na kwaki, da ƙyar yake kaza, gidansa talauci da shi ake buga misali saboda tsabar rashi a gidansu. A ce talauci kamar gidansu ne, amma sai gan shi da sabuwar bindiga da bama-bamai. Ai na samu. Akwai kasuwan bindiga ne kamar yadda ake sai da rake? Ai na samu. An gano wannan? Sai kai mamaki ce ha. Kuma littafin nan ba fa don fara Boko Haram ne aka rubuta shi ba. Tun kafin a san za a yi su an riga an yi, an san su ne, an san haka suke yi. Yau da za a zo a faɗi gaskiya ku, sai ka gano waɗanda ke kawo masu makaman nan. Sai an kawo su. Hilux Hilux da suke ɗaura bindigogin harbo jiragen sama a kansu, ya suka samo Hilux ɗin? Ya suka samo bindigogin? Ya suka iya harba su? Ya suka iya sabis ɗin sun lalace? Ya suka iya ƙera bama-bamai da samo sinadaran ƙerawan? An gane? Waɗannan da suke son samu kujera ko da tsiya ko da arziki suke sponsorin ɗinsu. An gane? Amma kullum za ka ji suna kira a riƙe dimokuraɗiyya wata jaddudul hizbiyya, kuma kullum za ga suna sabunta jam'iyyu. Kun gano wannan da kyau ko? Daga wannan ƙungiya sai wancan, daga wannan jam'iyya sai wannan. Saboda ko da tsiya su dai me suke nema? Mulki suke nema. Sun rufe idon su rujub. Akwai wanda zaga yana tsallan baɗaken canza jam'iyya, mulkin yake so, amma shi ba khawarije ne. Me yawa ba khawarije ba ne, amma yana da ɗabi'ansu. Wa yu'ayyidu kullu hadhihi dalalat alladhi ja'at min al-gharbi. Kuma za ka ga irin wannan ƙoƙarin shi kullum ƙarfafan ɓata, ɓata irin na dimokuraɗiyya wanda ya zo daga yammacin duniya, alladhi yatazaharuna bi harbihi, wanda kullum cewa suke kuma suna yaƙan dimokuraɗiyya, amma kuma kullum suna yaɗa dimokuraɗiyya kuma suna kare shi, kuma su ce suna faɗa da dimokuraɗiyya. Kullum kuma 'yan dimokuraɗiyya ne daga yammacin duniya suke zuwa suke ba su makamai, suke ba su target, suke ba su kaza, suke ba su kaza. Kuna tsammanin babu hannun wata gwamnati ko hannun manya-manyan jami'an wata gwamnati 'yan Boko Haram kuna tsammanin za su yi ƙarfin da suka yi ne? Ko dai sakacin gwamnatin ƙasan ko da hannunta, ko kuma jami'an gwamnatin akwai hannunsu, ko kuma wasu manyan 'yan siyasa da manyan 'yan boko da manyan attajirai akwai hannunsu a ciki, ko kuma akwai wasu ƙasashen waje ko irin waɗannan mutanen da kan muka lissafa a wasu ƙasashe da suke bayansu. Amma bayan da za su kai wannan ƙarfin da suke da shi a waye gari wata da watanni, shekara da shekaru, an fasan tsukin inda suke, amma ganin bayan abin ya zama da matsala. Shine abin da muka faɗi ne aka ƙi aji. Kafin mu faɗa, malamanmu da suka fi mu daraja da ilimi da komai sun faɗa, an ji ba a ji ba. Allah shi kyauta. Malai ce bid'ul gharbi wa dalalatihim min dimokuraɗiyya wa ghairiha. Kullum ƙoƙari suke yi su haɓaka bid'o'in Turawan Yamma da ɓatan da Turawan Yamma suka zo suna tallata ma al'umma, musamman ma babban da'awarsu na dimokuraɗiyya da sauran abubuwa, duk za ka ji a bakinsu.
Hum awwalun nasi rakadan ilaiha. Ana zuwa da tallan wannan kafirci da wannan bata, za ga su waɗannan su ne suka zabar a guje suka je tayawa. Wa aksarun nasu hirsan alaiha, kuma sun fi kowa kwaɗayinta. Wa aksarun nasu tashabbithan biha, sun fi kuma kowa cuɗanuwa zuwa gare ta. Fa aina harbikum lil garbi, ina maganin yaƙanku ga turawan yamma? Ka je ka bincika lokacin da ake ta kara da Muhammadu Yusuf da gwamnatoci, wani lokaci da jirgin manyan mutane ba ke soke shi a Maiduguri. Ka je ga irin motocin da aka samu a gidan shi, ku je ku je inda aka samu kuɗi da yadda account account ɗinsa yake shakar da kuɗi, na suka samu shi. Kun gano wannan? Na suka samu shi. Kai suna da alaka da babbawa ne, suna da alaka da kaza, duk suna cikin harkan ne fa. Ƙarshe ne sai suka ga abin ba zai yiwu ba sai an yi haka, shine kawai sai suka kama yi. Wanda ya ce to kuma ana maganar demokaradiyya, ba za ka fahimci wannan ba. Wannan muna bayani ne akan khawarij aljudud, sabbin khawarijawa na zamani. Ummul kufur, ita uwar kafirci, hiya dimokuraɗiyya. In ka neman innan kafirci kaf, ita ce dimokuraɗiyya. Wa hiya ruhul Islami indahum. Su kuma irin waɗannan khawarij ɗin suna ganin ba ma musulunci na ƙwarai irin me? Irin dimokuraɗiyyan kuma. So da ita ce ta ba kowa dama. Me yasa? Su kujera suke nema, to ta ƙarƙashin dimokuraɗiyya kuma za su iya kaiwa zuwa ga wannan kujerar. To suna son tafiye da duk yadda ke tsammani. In kuma suka rasa ta ko za su iya yin komi don su dagula ma shi wanda ya samu wancan damar. Mala ya ce kan min kufuriyat tambathiqu min ad-dimokuraɗiyya. Kafirci nawa ne ya samu gindin zama a ƙarƙashin da'awan dimokuraɗiyya? Ba a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba ne aka halartar da auren jinsi, ko ba shi ba ne? Ba a ƙarƙashin ka ce auren jinsi halal ne, musulunci ne ko kafirci? Ba a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne ake bayani akan mace da namiji duk ɗaya ba ne? Wai kana zaune sai matanka ta ce a ka faɗa magana, ta ce a san ba haka ba ne, wai kai da ita wai ɗaya ne. An gano wannan da kyau ko? Duk dimokuraɗiyya ta samar da wannan iskanci. Za ka yi mamakin irin yadda tunanin 'yan mata yake. Da ana tsammanin sai sun je jami'a, yanzu tun suna gida ba ta ma san ko ina ba. 'Yan dimokuraɗiyya sun san yadda suka bata mata tunani. An fahimci wannan? Shi yasa kake ganin zaman auren a yanzu ko sai dai Allah ya kiyaye. An riga an gurɓata masa nazari da tunani kaf. So tunaninsu ko ba tunanin addini ke ransu, ko da ka ganta da siffa na addini, wannan siffa na addinin kawai ta ɗauke shi ne don tana cikin shi ne. Kamar yadda na gaya muku, idan ka ga ba khawariji ya taso, to ka kalli bi'an da yake. Idan bi'a ne na sufaye, sufanci za ga yana yi. In shi'a ne, za ga shi'anci yake yi. Idan ahalu suna salafiya ne, salafiyanci za ga yana yi. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi irin waɗannan 'yan bokon da suka ɓata tunanin matan musulmi ko, za ka yi mamaki ga yarinya mai addini da komi cib, amma Allah tunanin kafirai take da shi duka. Amma saboda rashin gogewanta a rayuwa, rashin kaza, tana gaya maka maganganun da kana ji kasan kafirci ne. Da ta san su da ta kafirta. Amma kasancewanta jahila ce cikin harkar, kawai zai ka bar ta kai dinga jin wasu irin maganganu da wasu ra'ayoyi wanda kwata-kwata ba su kama da na musulunci ba. Sun bata mata tunani. Irin wannan ko ba ta da wahalan khawarij na zamani su ɗora ta kan abin da suke a kai. Yanzu turawan yamma ba su ɗauki aure da wani mutunci da wani martaba kwata-kwata ba. Bature bai ba aure muhimmanci, ka su gano wannan, bai da wata daraja. Yanzu matanmu kashi 20 cikin ɗarinsu yanzu wannan aƙidansu ne, aure bai da wata daraja idansu. Wallahi na yi tiyar da 'yan mata sun fi 100 suna gaya man cewa su da sai aure gara zauna haka. So da wanda suke gidan auren ma me suka yi? Kuka suke yi. Ita abin da take so, ta auren mijin da za ta riƙa ce mashi tashi ya tashi, zauna ya zauna, ya kukan kare ya yi, ya caran zakara ya yi, ya tsallan kwado ya yi, kwanta ya kwanta, dafa gasa. Kun gano wannan? Kawai inda ce e e a a, to aure kenan. Wai namiji za yi wannan? Ina gaya mu gaskiya, so da ke mijin ya zama wani part ne nata sai yadda ta yi da shi. A haka ba ke ɗora su ba. Shi za kar ku yi mamakin yadda mutuwan aure ya yawa, kada ku yi mamakin yadda zinace-zinace ya shiga ko'ina. Da suka sa masu irin wannan tunanin, to sun zo masu da tunanin da kuma zai dakatar masu da sha'awa. Sai suka zo masu da hanyoyin da za su yi maganin sha'awansu, domin ana son a yi amfani da su don cin motar muguwan manufa. Shi za ku yi mamaki cikin khawarij, mummunan rawan da mata suke takawa yana da yawa, wadda an riga an ɓata tunaninsu a irin wannan nazariyar. To in ta kai wani yanayi na rayuwa, an riga an gama prostrating ɗinta. Kun gano wannan da kyau ku? To sai a ɗauko ta, sai a amfani da ita a irin wannan harka, ko dai na tada bom ko wani abin da ya kama da kaza. Ta riga ta zama prostrated. Amma sanda take da wannan mummunan nazarin da tunanin ko, da za ka yi ta ƙoƙarin gaya mata ba daidai ba ne, kawai za ta ga kana neman ka mai da ita irin matan kulli ne ko irin matan gargajiya, ko kana ƙoƙarin danne mata haƙƙinta, ko kana ƙoƙarin hana mata damanta, ko wani abin da ya kama da haka. Fassara da tunanin da za ta riƙa maka kenan. Ba za ta fahimci cewa an ɗora ta a turban hallaka ba sai ta gama makara baki ɗaya. To a lokacin da za ta fahimta, to ko za ta fahimta ne kuma da jin haushinka. Da wani makiyinka zai zo ya ce zai amfani da ita don a gabayanka, ko za ta yi, don zuciyarta za ta ce don me da ta ƙi bin abin da ka ba ta shawara, ai kai malaminta ne, ko kai yayanta ne, ko kai shugaba ne, ko uba ne daga cikin iyayenta, don me ba kai mata dole ba? Zuciyarta zai ba ta wannan damar da wannan tunanin, amma za ta kasa fahimtar a lokacin ba wanda ya sai mata dole, don hatta iyayenta kallonsu take a ƙasanta suke, don ba su gane abin da ta gane ba, ba su fahimci abin da ta fahimta ba, ba su da kyakkyawan tunani da nazari irin nata. Ku ji abin da ake gina yanzu 'yan matan musulmi a kan shi. Karka ce sai wacce ta je makaranta, tana kwance a ɗaki tana tallan gyaɗa, wannan tunanin ya gama mamaye ta. A inda ba ka tsammani sun yi nisa a haka. Inda zan gaya maka kalmomin ko za ka sha mamaki da aka je na fita a bakinsu, kuma kalmomi ne tsaba na khawarijanci na 'yan zamani. Inda za ka zo ka ce mata ke annabi fa cewa yi in mace ta kai munzulin aure kawai ta aure, za ce maka lokaci bai yi ba. Khawarijanci ne wannan. Ina jiran lokaci ne, ƙarya take ba. Za ku zo ka ji a cikin karatun nan ba abin da za ka zo ka ci. Ana son a kai ta wani lokaci ne. Ita rayuwa ko in ka zalunce ta, ko in ta kai wani mustawa na zalunci ko, to zai zama mutum ya riga ya gama tunzura ne. Tunzuran da ko malam ba wanda zai ji daɗin rayuwar shi duk duniya. Cikin daɗin rayuwa da shi ya hana kanshi jin daɗi, kai ma ya hana ka. Kuma ita mace da yake ita ce al'umma, sun kasa fahimtar wannan. Sun kasa fahimtar al'umma wannan. Ita kaɗai za su ba ta daman ta reni mutum 4, 5, 10. Ita ce al'umma. Kai mai gida za ka fita ka batta da waɗannan. To in ka ɗibo mata 100 suna da 'ya'ya goma goma, 'ya'ya nawa kenan? An yi unguwa ko ba yi ba? Su 100n nan sun ga dama su hargitsa wannan al'umman za su iya. Shi sa da khawarij da turawan yamma suka fahimci wannan, sai suka Tabbatar da waɗannan mugayen tunanin ya cefa matan. Kuma kullum za ta nuna maka ita mai tsarki ce fa, ita mai tsafta ce fa, ita mai taka tsantsan ɗimbin addinin Allah ne fa, ita ustaziya ce. Duk wannan za ta bi wannan ne inda me ya daidai da abin da take so. Inda ya saba ma ra'ayin da kuma ko za ta manta ma akwai wani wai shi Allah, akwai wani wai shi manzan Allah, ballantana ƙur'anin Allah da hadisan annabin. Za ta yi abin da ran da yake so ne. In daga baya ta gama tsiyanta, to a lokacin sai ta ɗibo ayoyin Alkur'an da hadisi ce maka Allah ba ya ce kaza. A lokacin take son ta ka zama yaron ta kenan. Cin da ba ta da makaman da kai ka yadda da shi sai me? Sai Allah ya ce annabi ya ce, to da shi za a yaƙe ka. Kun gano wannan? Matakin wani bayan wani ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Mala yake cewa kan min kufuriyatin tanbathiqu min ad-demokratiyya, da yawa daga cikin kafirci ya tsatsafo saboda wannan muguwar aƙida na demokratiyya. Wahum yatlubuna laha irda lil garbi, kullum ƙoƙarinsu shine a yadda da turawan yamma su gane cewa kuma wayayyu ne, kuna tare da su, kuna bin wannan addini nasu mai suna demokratiyya, amma da ƙoƙarin nuna cewa mulki ne na jama'a don jama'a don abin da jama'a kuma suke so. Wata haƙiƙan li ahdafil garb, kuma kullum ƙoƙari shine a tabbatar da manufofin da turawan yamma suke da. Haku yi mamaki, suna da tunani na dunkule duniya waje ɗaya. So ake yanda baturiyar Ingila da Amerika da Faransa da Germany take da nazari da tunani ko haka uwarka da yakka da matanka ake son su masu zama. Mun gano wannan da kyau ko? Ai shine dunkule duniya waje ɗaya. Yanda kafirancin ke sa sutura, haka ake son 'ya'yanku su masu riƙa sawa. Kuma yanzu an yi nisa, sun ma wuce wannan wajen. Domin zai wahala yanzu ga 'yan mata 10 ka ce su tuba hijabin, ka ga irin kayan da ke jikinsu. Kenan sanda za ta fito waje shi take da sutura na me mai kama da musulunci. Tana zuwa gida ta cire hijabin, ta zama me? Ta zama ba Amurkiya. An yi nasara a kanta. Har tufafinmu da muka gada na al'adu na addini da ya fi wa mata kyau da jan hankalin maza, sun koma suna kyaman shi. Kaga matan musulmi ta koma wai wando take sha'awa. Ni ban ga abin sha'awa a wando ba sai ga yarinyar da ke sha'awan ta zama karuwa. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wani abin sha'awa ga wando kwata-kwata. Wai za ce wai maza suna sha'awan wando, maza karuwai ko? Da akwai karuwan maza. In ba su ba, ni ban ga shegen da ke sha'awan ya ga mace da wando ba. Mace ta wuce skirt, ta wuce zani, kuma kace kana sha'awanta, a kaɗan iska ne. Ba wani dalilin da za ta sa irin wandon ka kaso ta. To don menene baka ce ta sa babban riga da rawani da hula kai sha'awanta ba? Duk ba iri ɗaya ba ne? Na rantse da Allah, da mata sun san irin yadda zani yake masu ko ba wacce za ta sha'awan irin waɗannan 'yan riguna na arna da ake kawo masu, gasu nan rabin yadi an ɗinka kayan 'yan wuta, kasiyatun ariyatun, da ba ta sa su ba wallahi. Ba su da wata sha'awa. Ka gan mace madadin shari'anmu, ɗabi'anmu, al'adanmu ya zo da cewa ta yi mai menene aka kitso, sai a zo a ce ta wani iskanci wai shi a cuci maza, ta sa wani abu ka kanta yadda ka san tozon raƙumi. Ba shi na annabi ya ce asna ru'usuhunna ka asna matil butul ma'ila ba, ya ce ba za ji kanshin aljanna ba. An gan ɓata tunaninsu, wai ƙoƙari suke sai kawunan su ya zama irin kawunan turawa. Kaga abin da nake gaya maka ko? Ana son su zama irin matan wa? To irin iskancin da 'ya'yan turawa suke, irin wannan iskancin ake son su masu koma suna yi. Za a kyamatar da ita aure, za a yi wane ne, ita dai kawai dai taraye ta ji daɗi shikenan. An gane? Yanzu kwanaki nake ganin an turo hoton wasu 'yan mata wasu sun je bikin sallah, ga su nan malam abin kyama, kayan arna a jikinsu. In ka gansu, in ba an gaya maka ba, ba su da alaka da 'ya'yan musulmi kwata-kwata.
Sun ce irin wannan park ɗin an je an gama holewa, suna kan hanya za su koma gida, mota ta yi raga-raga da su, duka suka mutu. Kana tsammanin wannan zai zama mata abin ɗaukan izina? Sai ta makara da kuma tana cewa wane ne cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba. Haji sakariya, an gaya muku irin wannan Allah ya isa na ƙazame irinki, Allah na karɓa ni. Sanda ake gaya maki ke zauna ki nema lahira, ka san kullum ƙoƙari ake nuna musu duniyan nan fa ita ce asali. Za a cire mutum ruhin lahira ne. Sun kasa ganewa duniyan nan an ce ka rushe ta ne, balan ne za ka yi amfani da shi wajen gina lahira. Wabta gifi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Daman da Allah ya baki yanzu har kika zama Ahlus sunna, to da wannan daman ne zaki nemi aljanna. Daman da kika samu yanzu har kika zama baliga, to da wannan daman ne zaki amfani ki nemi lahira. Shine cin moriyan balagan ki aure kawai. Kuma ta ƙarƙashin wannan ne ake samu aljannan ki. Har yau matan nan sun koma sun canza tunani, har suna tsammanin mu maza mu ne aka ce mu nemi aljanna ma a ƙarƙashin diddigensu, ba su ne aka ce su nema a ƙarƙashin mu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Musamman ga jarraban zamani yanzu, an samu firaministan mace a Ingila, an samu a Brazil, an samu a Liberia, yanzu ga za shugaban ƙasa na farko mace a yana a America. To za a komo bala'in dimokuraɗiyyar da za a zo a ce duka shugabannin ƙasan duniya su zama mai zama mata. To kawai lokaci ya kusa da mata za su ce mu duka mu zama 'yan kwikwiyo, samu na igiya a wuya kawai suna jan mu. Domin wannan bala'in daga ina ya samu? Daga Germany ne. Can sala ɗin su tuntuni mece ce? Mace ce. Kaga yadda Allah ya mai da Germany baya bayan da suna jarumai. Saboda annabi ya ce duk jama'an da mata ke jagorantanta ba inda za ta. Ko gidanka ka sakan ma mata wasu ne sai abin da ta ce don a zauna lafiya, to ba a zauna lafiya. Wallahi malam, sai Allah ya wulaƙanta ka a society ka. Allah ya ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa, kai kuma a aikace ka mai da an-nisa wa qawwamuna 'ala rijal, ka akasanta maganan Allah, kuma Allah ya baka. Ƙarya kake yi. To 'yan tsirarin da ma suka yi da su zo su ji wa'azi ko to ba su da yawa. Wata ma ta gama zai ce malam bai gane ba ne. Mun gano wannan da ke ko? Allah shirya da malam, kaga bai gane ba. Malam ce hum yurawwijuna al'ana bida'at al-gharb. A yau waɗannan khawarij ɗin su ne suka zama 'yan tallan hajan turawan yamma fi biladil musulmi, a garuruwan musulmi. Kaifa tuharibuna al-hukam fi siyasati al-munharifa? Masu irin wannan ƙazantan a jikinsu ne za su yaƙi 'yan siyasa da suka ɗauko tsarin shugabanci karkatacce. Wa antum tad'una ila qawaid lin-inhirafi hadhihi, kuma kai kana kiran a zo ai demokradiyya wanda shi ma kanshi asalin karkata da lalacewa kenan. Haula al-hukam al-munharifun al'an indakum man harafu illa bid demokradiyya. Waɗannan shugabannin da kuke zagi kullum a rediyo da TV da jaridu da mujallu da wajen lakcocin siyasa, ai kuna zagin su ne akan sun karkace ma demokradiyya ko? Fa kaifa yu'ayyidunaha? Dan menene kuma a lokaci ɗaya su waɗannan suke ƙarfafanta kuma? Za ka zo ka ji waɗannan khawarij na zamani su ne direbobin kare mai demokradiyya kuma. Wanda zai ce a'a, ni malam ba na ganewa. Allah kai mu sati mai zuwa za a ta ƙoƙarin nuna maka har sai ka gana. Ai Jonathan shi da yake kafiri ne ya gano, ya ce suna cikin gwamnatin shi kuma su ke cewa ai dimokuraɗiyya da gaskiya suna ciki. A lokacin muka kasa fahimtar me yake faɗi, duk da mu mun gane, to amma mafi yawanci ai ba a gane ba, sai dai kawai aka yi shiru, kawai aka ja baki aka ci da shi kenan. Shin da ya gane to ya ƙoƙari ya fitar da su, to amma fitar da su zai yi gare shi? Kalla wa alfi kalla. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.